Kuma na zalunci Isra'ila a kan al'ummar musulmi, Allah ta'ala ya gaggauta rusa Isra'ila. Allah ta'ala ya gaggauta kawo ƙarshenta. Allah ta'ala ya fahimtar da al'ummar mu su tashi tsaye su tallafa ma Falastinawa, wanda ɓangare ne na ita wannan al'umma. Dole da muka rasa daga cikin al'umma Annabi, abokanmu, 'yan uwanmu, iyayenmu, aminai da sauransu a ko'ina da ina, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya musu rahama, kuma Allah ta'ala ya kyauta ƙarshen mu, ya sa shahada a tafarkin sa maɗaukaki ita ce ƙarshen rayuwar mu. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا وآتنا برحمتك في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر عبدك الداعي إليك بالحكمة والموعظة الحسنة والشيخ إبراهيم الزكي. اللهم انصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا وآتنا برحمتك في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yawa za a yi aikin nan, da ni ne da kai za a yi aikin nan, haka muke fata. Allah ya sa da mu za a yi, ko ba haka ba? Amma dai zai yiwu, muna fatan da mu za a yi, tunda lokacin ya yi fa. Idan ma mutum bai zo an yi da shi ba, to shi kenan sai ya ga ana yi kawai, ko ba haka ba? Zai ga ana yi ne kawai. Saboda haka ‘yan uwa masu girma, a tashi tsaye. Wato ainihin daga cikin matakan tashi tsaye, kamar yadda na faɗa, akwai ma addu'a. Shi yasa ma wato ainihin jagora ya ce wato ainihin ‘yan uwa su lizumci addu'ar ahlul thubur. Na san tun daga ranar Lahadi ne ko saƙon ya fito, haka ne? Lahadi ce ko Litinin? Ina jin wanda yake gurin ɗin nan na zaman Abuja zai ga na murya nasa a ciki. To abin da nake so na ce shine kawai wanda bai samu labarin ba sai yanzu, to sai ya ƙirga kwanakin da ta kubuce masa. Ko? Abin nan in daga Litinin ne, kaga zai yi Litinin, zai yi Talata, zai yi Laraba, zai yi Alhamis, zai yi yau Juma'a, zai yi du'a ahlul thubur guda biyar kenan ko? Mutum zai iya yi shi shi kadai. Sannan kuma yana da kyau ƴan uwa su haɗu, wala Allah a majalisai, wala Allah ma ya zama sanadiyar farfaɗo da zame-zamen majalisosin mu ko? Yau dama zaman majalisi ya ɗan yi rauni, to kaga sai ya zama na kowane majalisi ana haɗuwa don abu umarnin jagora, wannan umarnin na cewa a dinga haɗuwa da daddare, haka su malam suka ce da daddare a karanta du'a wa ahlul thubur. Haka nan ma zaman halƙoƙi su farfaɗo ko? Saboda yanzu aiki ma ya sake tasowa. Ka gane ne ko? Babban al'amari shine tunda aikin nan ya taso fa, to su ma masu aikin sai sun rusa mu za su taso fa. To duk wanda ya zo maka da wata magana ko wata gulma ko wata jita-jita wadda ba ƙarfafar aiki ba ce, to ka yi maza ka dakatar da shi. Yanzu zamanin wato kunji-kunji, gulmace-gulmace da nune-nune da wani ya wuce, yanzu batu ne na aiki tukuru. Matakin farko kamar yadda na faɗa shine wato ainihin addu'o'i. Addu'o'in nan za a yi su da niyyar Allah ta'ala ya taimaki mumini a duk inda suke, kuma Allah ta'ala ya ƙara rugu-rugu da kafirai da azzalumai, wato waɗanda suka yi shekara da shekaru suna cutar da al'ummar musulmi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, al'ummar nan tana da haƙƙi a kanmu na wayar da ita. Mu ta ƙoƙarin har yanzu wai sai ka ga wani lokacin a gidan rediyo ko a social media sai a ce wai ana faɗa tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, haka ake cewa. Alhalin faɗa ne tsakanin musulmi da Yahudawan sahayuniya. Ka gane wannan yaƙin duniya ne na uku in baka sani ba. Shi ne yaƙin duniya na uku, kuma ba wani ɗan ba ruwanmu. Wai ka ce ai faɗa ne tsakanin Falasɗinawa da a'a, kai banda kai kenan. Faɗa ne tsakanin musulunci da kafirci.
Faɗa ne tsakanin adalci da zalunci. Faɗa ne tsakanin muminai da fasikai, fajirai, kafirai. Duk wanda ya nuna yana goyon bayan Isra'ila, to dama nasu ne shi. An gane ai ko? To amma sai kaga har yanzu kafafen yaɗa labaran mu, rediyoyi da media, social media, sai a dinga cewa wai faɗa tsakanin Falastinawa da, ka gane ai, faɗa ne tsakanin su. In akwai Falastinawa ma, to suna wakiltar al'ummar musulmi ne, ko ba haka ba? Kaga tunda su Amerikawa ba su, har ma shugaban, shi ministan harkokin waje na Amerika yake cewa, wato wannan faɗan, ya ce ba wani ɗan baina baina. Haka ya faɗa, kamar inda na faɗa ɗin nan. Mu ma mun ce ba wani ɗan baina baina, shi ma ya faɗa. To kai kuma in ka ce a'a kai wallahi ni ina tsaka tsaki, kaga ai zancen banza kenan. Su shugabannin sun ce su ba wani baina baina, ko dai ka goyi da bayan su ko ka goyi da bayan Falastinawa. To mu ma haka muka faɗa, ba wani baina baina, ko dai ka goyi da bayan musulmi Falastinawa ko kuma kai kawai kana can ɓangaren. Kuma yaƙin na gaya maka fato na duniya ne fa. Yanzu aka fara, ba a san sanda za a ƙare ba, Allah ne ya san lokacin. Amma dai waɗansu za su rabauta, waɗansu kuma za su tozarta. Daga cikin gagarumin aikin da ya kamata mu ta yi shine mu gaya wa duniya zaluncin da aka yi wa Allama Sayyid Zakzaki, mu rinka yawan nanata "Justice for Zakzaki."
إمام البراءة لبيك.
Ana cewa ya Maryam, girgiza wannan bishiyar dabinon da kike ƙarƙashinta. In kika girgiza za ki ga Allah ya arzuta ki da ɗiyan ‘ya'yan dabino nunannu. An gane, sai ta ɗan yi haka, ta ɗan dafa bishiyar dabino fa. Yanzu dan Allah ko wannan bishiyar ka ɗan taɓa sai ta girgiza. Kaga ashe so ake a taimake ta, amma sai ta yi wani aiki. Sai ta ɗan yi haka kawai, ta ɗan dafa, ta ɗan dafa. Sai ga 'ya'yan dabino suna zubowa nunannu, suna zubowa. Kuma duk wanda ya dira, ƙasan da ya dira sai ruwa ya ringa bubbugowa bul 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 bul. Kun ga ashe sai ka yi aiki ko yaya, sai ka yi da gaske sai Allah ya taimake ka. Ba haka kawai kana kwance sai Allah ya kawo taimakon ba. Ai sai ka rena taimakon ma da aka yi maka din. Ka gane ai ko? Har ila yau kissar Annabi Yunus ita ma ishara ce a wurinmu cewa sai an yi aiki. An ce Annabi Yusuf sai da ta kai gaba ɗaya jikinsa baya motsi in banda harshensa, wanda ya rinka cewa "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Harshensa ne kawai yake motsi. To shi ma da aka tashi jarrabawa ta ƙare za a taimake shi, sai aka ce "Urkud birijlika", dan motsa dunduniyar kafarka. Ka ji fa malam, ko tashi baya iya yi, amma sai ya ɗan yi wani abu. Urkud birijlika, sai ɗan yi haka da ƙyar ya motsa. Sai aka ce masa "Haza mughtasilun baridun wa sharab." To ga ruwa nan mai sanyi, ka sha kai wanka. Shine ƙarshen rashin lafiya. Ya warke shi kenan. An ce mai ɗakinsa ma ta tafi ɗan neman abin da za a ci, sai ta tadda wani mutum ya yi wanka, ya sa sababbin kaya, ya zauna yana annashawa, yana nishaɗi. Ta zo ta ce "Salamu alaikum." Cewa "Alaikum salam." Ta ce "Bawan Allah, da Allah baka ga wani mara lafiya ba da yake a nan gurin, mutu kwakwai rai kwakwai? Dama na tafi dan samu masa faro-faro ne, to shine kuma na dawo ban gan shi ba." Sai ya ce "Ah, ai ni ne." Ta ce "To bawan Allah, ni ban ce ka zolaye ni ba, ni matar aure ce, ko kaka zolaye ni mana. Na ce maka mara lafiya ne, ko tashi baya iya yi." Ya ce "Ba na kwance a nan gurin ba? To ai ni ne mai gidan naki." Da ƙyar ta yadda ta gane cewa shi ne. To fatahi ya zo malam, taimakon Allah ya zo. Ko baka lura ba? Idan mutum bai gane wannan ba, idan mutum bai gane wannan ba, mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Idan mutum bai gane duk waɗannan ba, ya ce ai wannan zamanin mutanen da ne aka yi wannan, kai ai dama shi zamanin mutanen da abubuwan mamaki suna nan da yawa. To mutanen yanzu din, Isra'ila da Falastinawa, Wato ana batun shekara 70 da wani abu ake yi, shekara 70 da wani abu tsinannun Isra'ilawa, Yahudawan Sahayuniya suna kashe musulmi Falastinawa. Dogon labari ne, ba sai na koma muku baya ba. Rana ɗaya kawai aka zo aka dira aka yi barikin soja. Ita ce kaɗai ƙasar da a duniya da barikin soja ta fara. Ba da gidan gwamnati ba, ba da sakatare, a'a, da barikin soja, Isra'ila kenan. Kuma aka ce duk wanda ya ce ba ma so to bindiga. Kamar wannan shekarar na san, wato a wannan shekarar da muke ciki, kullum sai an kashe Bafalastini. Kullum sai an kashe Bafalastini. Ka gane? To haka aka ci gaba da yi. Wani zai ce to wai menene, tunda an yi shekara 70 da wani abu ana yi dama, yanzu menene ya motso ne ya abin nan? To haka ne, akwai abubuwa da yawa. Wato shi ta'addancin ne na Isra'ila ya ƙara yawa. Daga cikin abubuwan da kafafen yaɗa labarai suka, akwai wani abu da ba kowa ne ya gani ba. Wani akwai lokacin da kamar sati 2, ka gane, akwai wani clip da aka sake shi, amma bai fi minti 40 ba aka janye shi. Clip ɗin shine an nuna waɗansu sojojin wato ainihin Isra'ila sun tsiraita matan musulmi na Falasɗinawa da suke kamawa, sun sa su a wani keji da aka yi masa fensin, sai suka saka musu karnuka. Karnukan suna yagan namansu, suna wasu karnukan ma suna ƙoƙarin jima'i da matan musulmi. Dama karnuka ne musamman aka yi musu mummunan training irin wannan. Su kuma 'ya'yan sahayunawa suna yin video coverage, suna ɗauka, suna dariya, ha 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 ha, suna ɗauka, sannan sai suka saka. To wannan yana daga cikin abin da ya tada hankalin duk wani mutum, duk wani wanda yake da gaske yana da sauran mutuntaka, hankalinsa ya tashi cewa yanzu.